Amfani sai ka ci mutuncin malamai, sai ka ci mutuncin wancan ɗan siyasa, ka dawo ka ci mutuncin wannan. Warkal, ya kamata ka san abin da kake yi. Mutum wanda ba a ba tarbiyya ba shi zai zo yana cin mutuncin malamai. Ta yaya za a yi a matsayinka na kai gidanku babu tarbiyya halan? Ya zo ya ci mutuncin wancan malamin, ya zo ya ci mutuncin wannan, wai dan ya rena mutane, wa ya ɗauki mutane dabbobi saboda bai taso gidan tarbiyya ba. Kaga irin cin mutuncin da yake zuwa ya yi ma profesan ilimi Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo. Ya ci mutuncin wancan, ya gama cin mutuncin Kwankwaso, yanzu ya dawo yana yaba Kwankwaso, kuma ya dawo yana cin mutuncin Ganduje. Shi sai ya ci mutuncin wani zai samu kuɗi. Wannan wace irin rayuwa ce? Saboda haka muna baka dama, in dai zaka ci gaba da cin mutuncin malamai, mu za mu zo mu fallace ka, mu kawo ka a faifai, mu nuna mu duniya kai wane ne. Saboda haka dan baka da tarbiyya, baka san tarbiyya ba, ba a baka tarbiyya gidanku ba, shi yasa zaka zo kana cin mutuncin malamai. Saboda haka mu ba za mu zira maka idanu, malaman mu za su tsaya su ba mu ilimi, mu ko mu zo mu yi maka wankin babban bargo. Dama mu ire-iren ka ne, kai ba malami ba, mu malamai ba, mu ne daidai da kai. Ka zo ka ci mutuncin malamai, mu zo mu maida maka martani. Duk abin da kai za mu zo mu yi abin da ya fi naka. Saboda haka idan ba za ka ci mutuncin malamai, idan ba za ka zauna ba sai ka ci mutuncin malamai ba, mu ma za mu zo mu ci gaba da baje ka a faifai. Wala ba za mu zira idanuwar kalba mu ƙyale ka kana cin mutuncin malamai ba.
Wato mutanen nan masu aƙidar zato sun gama rena wa musulmai hankali, sun ɗauki kowa bai san abin da yake ba, su kaɗai suke da 'yanci a ƙasar nan na su fito su faɗi abin da ransu yake so, su ci mutuncin duk wanda baya tare da su, su zazzage shi, su yi masa tijara, su yi masa wulaƙantarwa da zagi na ƙare dangi. To su suna da wannan 'yanci da kuma dama, suna da wannan darajar. Amma kai daga ran da ka fito ka faɗi gaskiya akan nasu ko kuma ka kare kanka daga cin mutuncin da ake maka, to lokacin za su nuna wa duniya cewa su 'ya'yan karnuka ne. Wan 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 za su fara haushi. An taɓa darajar malamansu, ana taɓa malaman sunna, ana zagin shugabanni da 'yan siyasa. Wai ni kan a ƙasar nan wace aƙida ce ta asasa cin mutunci da rashin ganin darajar na gaba? Ba izalar ba ce? Kun manta da mummunan da shan da Abubakar Giraya a ƙasar nan na cin mutunci da tijara? Kun manta da duk irin abin da Kabiru Gombe ya shuka a ƙasar nan na tijara da cin mutunci, na irin tarihin da ya kafa wanda duk ƙasar nan sai da ta kai ana jinsa na wurin rashin kunya ya kai ƙololuwa da makura na cin mutuncin malamai da iyayen bayan Allah? Kun manta abin da Dr. Jake da baya da ya bari da kura, yanzu irin su Jamilu da ya haifar, waɗanda suke cin mutuncin bayan Allah ba wanda suke ganin darajarsa. Yanzu irin Awalu Kwalu, irin cin mutunci da tijarar da yake da ashariyar da yake lullukawa bayan Allah waɗanda sun fi iyayensa daraja, wanda duk ƙasar nan babu kamar su waliyan Allah, duk baka gani ba. Da yaran nan wanda ke wani kansa lakani da injiniya Haruna Bauchi, kwana-kwanan nan yayi bidiyo akan Shehu Dahiru Bauchi da kuma Sharu da kuma Sharif Saleh radiyallahu ta'ala anhu, duk irin cin mutuncin da ya musu ya ce a haɗa su da shi yafi ƙarfin su, da duk irin zage-zagen da suke yi akwai su babu adadi. Wannan mun kawo maka ne a matsayin misali dan ka sani. Dan haka idan kai kana da kunya, ai bai ma kamata ka fito kai magana ba. Inda kana da kunya, to abin da za ka yi kawai ka kira matasan ku ka ja musu hankali akan irin abin da suke ba mai kyau ba ne, ba ta farkin addinin musulunci ba ne. Kawai saboda Aminu Warkal yana faɗin gaskiya akan malaman ku, yau da bayan Allah yake zagi shehanai ba za ka taɓa fitowa kai magana ba. Amma tun da naku yake faɗa irin abin da suka yi da ta'addancin da suka shuka wa ƙasar nan, yanzu shine har kake iya mai da martani akan sa kace za ka yi masa raddi. Duk bidiyo ɗaya ya sake yi har da gargaɗi kake bayarwa, in yayi bidiyo ɗaya za ka yi masa biyar. To muna jiran ka, ka zo ka fara bidiyo akan shi, in yayi ɗaya kai masa biyar, ni kuma zan maka 10. Dan kasancewa duniya tana kallon irin abin da kuke yi, kuma sannan ba ku kaɗai kuke da yanci ba, kowa yana da yancin yayi magana. Kawai saboda shirin da aka yi aka ƙyale ku, shi yasa kuka ɗaukan ku kun fi kowa daraja kamar wasu sahabbai. Addinin musulunci kuka iya? Ku gaya mana abin da izala ta kawo na alkhairi wanda da ba a yin sa a cikin addinin musulunci, in banda tada hankalin bayan Allah da tada husuma da rusa darajar bayan da rusa tarbiyyar bayan Allah da take na ganin darajar manya. Ku gaya mana irin alkhairin da izala ta kawo wanda da addinin musulunci babu shi, yanzu ne aka samu. Kawai fitsararru fitinannu waɗanda ba ku san abin da kuke ba. Kawai in an taɓa naku, ku naku ne masu daraja, amma duk wanda za a ce wa mutunci ba naku ba ne, to koma bayan naku ne ko? Waɗanda ku kuka zo ku ne baƙi a cikin addinin musuluncin nan, ku kuka zo kuka samu bayan Allah, amma kuka haddasa fitina, kuka kafa naku sansani na rashin mutunci da rashin adalci da son zuciya.